العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara babinmu na 171, sai muka kwana a hadisi na uku. Idan ba a manta ba, hadisin yana bayani ne akan ambatan Allah a halin tafiya maimakon shiru ko hira mara amfani. Shine muka ji cewa duk sadda magabata suka yi tafiya, sun ce Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam yakan yi kabbara a yayin da ya tunkari tudu ko hawa, yakan yi tasbihi yayin da yake yin gangara. Wannan mun ji shi a baya duk a cikin ladubban tafiya. Yau za mu tashi hadisi na huɗu, shine na 978. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna rajulan qala: ya Rasulallah, inni uridu an usafira fa ausini. Wani mutum, in ji Abu Huraira, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka saurara nan aka ce wani mutum, wato ko da ba a faɗi sunan shi ba, tun da dai Abu Huraira ya ce hakan ya faru, ya nuna sahabi ne mutumin, ba wata matsala. Shi ya zo ya ce: ya Rasulallah, inni uridu an usafira fa'ausini, ina son zan yi tafiya, ina fata ka yi mani wasiya, ka shiryar da ni, ka tsara min abin da zai sa ni nasara a tafiyata. Ma'ana, gaya min ladubban tafiya. Qala: alaika bi taqwallah. Sai ya ce ka lazimci tsoron Allah. Wat takbir, ka yawaita kabarbari, ala kulli sharafin, a duk tudun da ka hau. Falamma wallar rajulu, yayin da mutumin ya tafi, qala, sai muka ji manzon Allah ya ce: Allahumma tuwilahu al-bu'da wa hawwin alaihi safara. Allah ka nannaɗe masa nisa, ka sauwaƙe masa tafiya. Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, ya ce hadithun hasan. To in muka kalli wannan hadithi, wasiyar ma'aiki alaihi salam ga mutumin da ya ce yi man wasiya zan yi tafiya, sai ya fara masa da cewa: alaika bi taqwallah, ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah. Wannan yayi kama da wani hadithi da ma'alaki alaihi salam ke cewa: ittaqillah haythu ma kunta, ka tsoraci Allah a duk inda kake. Domin yayin da mutum yake halin tafiya, lokaci ne da shaiɗan yakan yi wargi da ƙwalwarsa da tunanin shi. Wani lokaci kana gida zamne, kakan yi ƙoƙarin kamanta addini, kiyaye dokokin Allah, nisantar hane-hane, amma da ka yi tafiya sai ka ga shaiɗan ya zo ya hau kanka, ya ci gaba da wasa da ƙwalwarka. A halin tafiya wasu ke fara lalacewa, su ɗauki saɓon Allah abokin tafiya. To shine ya ce ina ma wasiya da tsoron Allah. Kenan duk wanda zai tafiya ya fi kowa buƙatar guzurin tsoron Allah, don zai gamu da ababe kala daban-daban. To shi yasa ya mai wannan wasiya, wadda wasiya ce mai girma. Allah ya mana wasiya da ita, ita ce wasiya Allah ga na farko da na ƙarshe. Walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, cewa kowa ya ji tsoron Allah. To nan ma wannan kalami shine wanda alaihi salam ya gaya ma wannan sahabi mai girma. Na biyu ya ce wa takbir, ina ma wasiya da ka yawaita kabarbari. Kabarbari a halin tafiya suna baka tsaro, suna baka ladan mai tasbihi, kuma wannan kabarbari har yanzu suna sauwaƙe maka tafiyarka, suna baka aminci a halin tafiyarka. Shi yasa ya ce wa takbir, kuma ka yawaita kabarbari, shine faɗin Allahu akbar ala kulli sharafin, a duk tudun da ka hau.
Kun ga yayi daidai da bayanin baya cewa shi kanshi yana aikata, kuma sahabbai suka aikata, suka ce haka suka ga ya aikata, yau kuma ya yi ma wani wasiya da ya aikata. Saboda haka yin kabarbari yayin da kake yin tudu, kake hawa hawa, ya tabbata annabi ya aikata, ya tabbata ya yi umarni da aikata, kuma an aikata yana kallo ya tabbatar. Yayin da mutumin ya tafi sai alaihi salam ya masa addu'a. Kun ga maimakon wane ya shuɗe ka fara wasu maganganu da ba za su nuna alkhairi a kan shi ba, shi sai ya masa addu'a: Allahumma tuwi, Allahumma, Allahumma tuwi lahu, Allahumma tuwi lahu al-bu'da. Allah ka sawwaƙe mashi, ka matse mashi nisa. Nannaɗa nisa kamar a ce tafiyar da zai yiwu ya iya ɗaukar awa 3 yin ta, sai ya ƙare ta awa 1.5 ko awa 2. Kuma wannan a ikon Allah ba mai wahala ba ne. Allah yana nannaɗa ƙasa ga matafiyi ko bai yi addu'a ba a tafiyar dare. Wannan an kawo shi mun ji shi a hadithi cewa tafiyar dare Allah na nannaɗa ƙasa ta yadda za ka ga ka yi tafiya mai nisa a ɗan takaitaccen zango. Wannan ya tabbata yana daga cikin ikon Allah a naɗe maka ƙasa in kana tafiya da daddare. To shi yasa sai Annabi Rahma ya yi addu'a ya ce Allah ka naɗe masa tsawon hanya, watsu lahu bu'da, ka matse mashi, ka naɗe mashi, ka ƙuntata mashi tsawon hanya, maimakon nisan sai ya zo ya zamanto kusa. Sannan ya ce wa hawwin alaihi safara, kuma ka sawwaƙe mashi tafiya. In Allah ya sawwaƙe maka tafiya sai ka ga ta ma zame maka abin ɗebe kewa, kafi walwala, kafi shaƙatawa, kafi samun farin ciki in kana hanya, saboda Allah ya sawwaƙa maka. Amma wani sai ka ga ya sami tafiya a matsayin abu da ya fi mashi komi wahala a cikin rayuwa. To sai ya ce wa hawwin alaihi safara, ka sawwaƙe mashi tafiya. To kun ga wannan hadisi yana ɗauke da darussa guda uku. Darasi na farko, wannan mutum kun ga tasowa ya zo har ga malamin shi. Da ya zo ga malamin, mai kuka je ya ce? Ya Rasulallahi, zan yi tafiya, wace nasiha za ka ma? Shi yasa sai malamai suka ce yana da kyau in za ka yi tafiya ka gaya ma wanda ka amintu da shi na ilimi da matsayi, domin ya koya maka, ya baka wasu shawarwari na tafiyar da za ka yi. Domin da dama waɗanda ke samun matsala a tafiya, da sun nemi shawara kafin fita tafiyar, da sun kauce ma wata matsala. Shi yasa wannan sahabi ya zo yana tambayar shawara ma ma'aiki alaihi salam. Kila waninku ya ce to ai shi annabi wahayi ake mashi, don haka a iya tambayan shi shawara. So nan ba mahanga ta wahayi ya sa ya zo neman taimako ba, neman shawara ba, ya zo ne neman shawara ta mahanga ta ilimi. Kamar yadda yau ma ana da waɗanda Allah ya bai wa sani fiye da kai, sai ka tuntuɓe su akan za ka yi tafiya, meye shawararsu. Amma wannan kunga ya sha bamban da masu neman sa'a. An san masu neman sa'a, masu tafiya wajen malam mai gobe da nisa, boka, zan yi tafiya, ka ni diba man akwai sa'a ko ba sa'a in fasa. Mun gane wannan? So shi wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Hadithi ma cewa wanda ya zo ma irin wannan miyagun maluma suka ce ba sa'a, ya yadda ba sa'ar, to ya rusa sallar shi ta kwana 40. Kuma zai iya ce maka ba sa'a, sai kuma ka gangara lahira, kaga ka tafi yaya? Ka tafi ba sa'a. Tunda ya gaya ma ba sa'a kuma ka yadda ba sa'a, ka fasa tafiyar, sai kuma Allah ya ɗauranka.
Kaga ka yi doguwar tafiya da ba dawowa, ita kuma gashi ka yadda ba sa'a a ran nan, kuma kai tafi a ran nan, inda kowa ya san ajalin shi ba a hannunsa yake ba. Saboda haka kada wani cikin miyagun maluma ya tasa ka gaba, duk wani motsi naka sai ya gaya maka ya ga taurari sun yi nan wajen, kakkai tafiya, ko kuma ai yanzu ana cikin tauraruwa kaza ne, akwai bala'i, kakka ba gida. Ko shi malamin ba an zo gurin shi ba ne don neman wani bayani na gaibi, an zo ne don ya koyar da kai ilimin da Allah ya masa. Shi ko wancan boka ko ɗan diba zai kalli al'amura ne ya ce to yana baka shawara. Da haka duk ɗaya ne cewa ka tafi ne wajen masani neman shawara, amma wancan masanin ƙarya ne, wannan masanin gaskiya ne. Daga cikin shawarwarin da zai baka akwai azkarul yaumi wal laila. Daga cikin shawarwari da zai baka akwai adabu safari, ladubban tafiya. Daga cikin shawarwarin da zai baka akwai a lot of experience da yake da shi a tafiya. Zai iya ce maka ina baka shawara in gari kaza za ka kakkabi hanya kaza, in ka je daidai marabar gari kaza sai ka ɗauki hanyar kaza. A haka kaga za ka isa cikin yanayi na natsuwa ba tare da samun kai cikin wani matsala ba. Ko kuma in ka je gari kaza ka zauna ka kwana, kakka shiga wannan wurin cikin dare. Kaga duk wannan ilimi ne yake baka na matafiya. Misalin abin da ya faru da 'yan uwanmu a garin Auno na jihar Borno a kwana 3 nan baya ko 4 kenan ko? So kaga Auno kamar wani guri ne wanda yake kusan kilomita 40 zuwa 50 haka tsakanin shi da Maiduguri. Shi ne wani gari dai da zaka ce ma mai sunan gari next to gate ɗin sojoji wanda ke shiga garin. So kaga a ƙa'ida wani abu ne wanda dukkan matafiya masu shiga Maiduguri sun san cewa in ka zo wannan guri 5 ta wuce maka 6 da na hari za ka iske an rufe, ba za ka wuce ba sai dai ka kwana. Kuma inda za ka kwana nan Auno ɗin nan ita ce wuri mafi kusa wanda ya kama da gari da za ku zo ku yada zango. A calculation irin na mai tafiya, da ka je irin wannan wurare masu wannan haɗari da barazanar da ake fama da ita a yanzu ka kwana, gara ka jira Damaturu ka kwana ko da bayan la'asar ne. Kai gara ma ka kwana nan Kano, in dai har kasancewa a nau lissafin zan isa kafin nan. To kaga wanda ya san hanyar zai ce maka ga yadda take, kakkai tafiya, kakka kama, kakka yadda lokaci kaza ya yi maka. In kau ka san wannan to kan ma ka tunkari wajejen. Wannan ba ina nuna cewa akwai yadda za ka yi ka kauce maƙaddara ba, domin ƙa'ida na la yughni hazarun min qadar. To amma wani lokacin zuwa ga wanda yake da ilimi, ga ni zan tafi zuwa Maiduguri, ina son malam a bani shawara, zai ce to ka yawaita addu'a, kuma ga ladubban tafiya, sannan na ji an ce ko kuma ni ma kaina na bi na sani ga yadda ga yadda ga yadda ga yadda ga yadda. Ko da abin da ya faru zai yiwu a iya kauce masa, domin gaskiya ba yadda za a wanke jami'an tsaro daga abin da ya shafi sakaci cikin wannan abin da ya faru. Me yasa nake faɗin haka? Kaga ko da dai a ce 'yan sanda na gari ba a rasawa, amma a ce matafiya ne kara zube sama da mutum 1000 a wuri guda ko 100 kaza a wuri guda, ko kwance a mota, a zo kawai ya zamanto babu wani, sun zama kamar kajin biki, a yanka na yankawa, a ƙona na ƙonawa, a kashe na kashewa.
Amma banka ma mota wuta a kuma yi kukin bindiga, wanda duk ya hito da nufin rugawa shi ma ya bi sauran. A haka mota za ta ƙone da mutane a ciki. Kunga wannan ya isa tashin hankali da wani babban bala'i ga wanda ta ritsa da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi wanda suka rasa rayukansu a wannan al'amari a matsayin shahidai, kamar yadda muke roƙonsa ya bai wa jami'an tsaro dabarun shawo kan hana afkuwar makamanciyar wannan al'amari da ya faru. Sannan kai matafiyi ka iya sanin ababe makamantan wannan za su iya faruwa da kai, ko da ajali in yi kira ko ba ciwo sai an tafi. So amma dole ne mutum ya taka tsantsan da irin haka ɗin. Suna fata mun gane ko? Na'am. Wasiyar ma'aiki da ya yi ma matafiyi da ya tsoraci Allah, ya kuma koya mashi ladubban tafiya. Duka wannan yana nuna mana kada mu ɗauki tafiya kamar ba a addini a kan hanya. Lallai ne ba a sunanin rawatib. Kun san sunanin rawatib? Su ne a ce in ka gama a zuhur ka tashi ka yi nafila, ko ka gama sallan magariba ka tashi kai nafila, ko ka gama isha, ko kai nafila kafin azuhur ko kafin la'asar ko kafin isha. Wannan su ake ce sunanin rawatib, ba a yin su a halin tafiya. Hujja kuwa shine fatawoyin Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Umar ya ce, da dama mun yi tafiya, na bi ma'aiki a tafiye-tafiyensa, ban taɓa ganin shi yana nafila ba kafin sallah ko bayanta. Haka wata rana ya ga wasu suna nafila bayan sallah mai sallah, sai yake cewa, "Oh, yau ku ni da zan yi nafila bayan sallah ta farilla, ai da cika sallah ta ne, ba zan kasaru ba. Tunda farilla ma an ce kai biyu, to kuma wace nafila?" Amma wannan bai hana ka yi shafa'i da wutiri, bai hana ka yi raka'atul fajiri, bai hana ka yi tahiyatul masjid, bai hana sujudi tilawa, sujudi shukuri, kamar yadda wannan baya hana ka ka yi salatu duha da ma nawafilil mutlaqa. Me nawafilil mutlaqa? Su ne na filfili da ka gansu raɗin kanka kawai na ganin ka firi, maimakon kai ta zama haka nan, bari ka tashi kai nafila. Saboda haka wannan wasiya ce ta ladubban matafiyi a halin tafiya. Yadda na bayyana mana, yana daga cikin ladubban yawaita addu'a, yawaita ambatan Allah, domin tafiya wani lokaci ne wanda kana da dama cikakkiya. Farko dai firi kake, baka komai. Na biyu kuma lokaci ne da kafi ko ina kusanci da Allah, domin kana halin tafiya addu'a kama karɓaɓɓiya ce. Bayan nan ya gaya masa, ya masa addu'a. In kun tuna, Annabi rahama ya ce, "Allahumma lahu bu'dahu wa hawwin alaihi safarahu." Wannan lafazza da ma'aiki alaihi salam ya faɗa addu'a ce muhimmiya, kuma ta ƙunso umumin kaima wanda zai yi tafiya addu'a, kuma ba wai ka yi shi ba yadda ustazai ke ma alhazai. Mutum zai tashi maka addu'a sai ya zo gabanka, "Alhaji, abubuwan da kuka tasa gaba, Allah ya biya muku buƙata. Alhaji." Kaga ma'aiki alaihi salam, in kun tuna wannan hadisin, bayan ya gama baiwa wannan bawan Allah bayani, me yayi? Sai da ya bari ya juya ya tafi, yana tare da saura, sai ya ce, "Ya Allah, ya Allah, Allah ka gajarta masa nisan tafiya, Ka sauwaƙa masa wahalhala wahalhalan da ke akan hanya. Saboda haka ana yi ma wanda zai yi tafiya addu'a da abin da zai amfanar da shi ya kuma nisantar da fuskantar duk wata barazana da matsala akan hanya. To sai hadisinmu na ƙarshe ko? وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فكنا اذا اشرفنا على واد هللنا وكبرنا وارتفعت اصواتنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ايها الناس، اربأوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنه معكم، إنه سميع قريب. متفق عليه. اربأوا بفتح الباء الموحدة، أي ارفقوا بأنفسكم. Wannan hadisi kun ji larabcin da ke ɗauke nashi shine an Abi Musa al-Ash'ari, an fiddo daga wannan sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Kun san sunan shi Abdullahi bin Qais, amma ya fi shahara da wannan laƙabi Abu Musa al-Ash'ari. Allah ya ƙara masa yarda, shine yake ba da labarin tafiya da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai faɗi wace tafiyar ba ce, amma abin da yake so masu sauraren shi su gane ladubban da suke ɗabbaƙawa, suke aikatawa yayin da suke ka a halin tafiya. Sai mu auna mu ga mu yau in mun kama hanyar tafiya haka muke? Wannan ladubba fa ko a jirgin sama, ko a jirgin ƙasa, ko a jirgin ruwa, ko a mota, ko a mashin, ko a keke, ko a keke napep, da ana ɗabbaka wannan ladubba. Kada wani ya ce to ai shi keke napep ba mota ba ne, ba mashin ba ne, shi dai gashi nan baina baina. A'a, da ana yi, sunan shi abin hawa. To sai yake cewa mun kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a halin tafiya. In sahabi ya ce mun kasance, hadda shi a lokacin. Fakunna idza ashrafna ala wadin, sai ya ce duk sadda muka hau kan tudu muna nufin za mu yi gangara, halalna, sai mu hailala. Ina ga mun san hailala ko? Za mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa kabbarna, sannan sai mu kabbara Allahu akbar. Wannan shine ladabin su yayin da suke haya hawa. Wartafa'at aswatuna, da farkon al'amari Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai muryoyinmu su ɗaga sama ta yadda duka za a ji muryarmu tana faɗin wannan jumloli. To da annabi ya ji wannan sai ya zamanto abin da ya so mu gyara ɗaga muryar da muke yayi yawa. In kun tuna a farkon babi, Imamu Nawawi ya ce akwai karhanci bisa ɗaga murya da zikiri yayin halin tafiya. Makaruhi ne, ba a son haka. In ba za ka yi ba ya zamanto kunnanka kaɗai zai ji, to ka taƙaita a ƙasa-ƙasa da muryarka. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mana: ayyuhan nasu, ya ku bayan Allah, irba'u ala anfusikum, ku tausasa makawunanku. Irba'u bi ma'ana irfaqu, kamar yadda muka ji a ƙarshe. Irba'u ai irfaqu. Arrifqu shine sassauci, kamar yadda masu bayani suke cewa arrifqu ma da khala fi shay'in illa zanahu. Sassauci baya shiga kan wani mu'amala, kan wata hudda, kan wani al'amari, face sai ya ƙayata al'amarin. Wa ma nuzi'a an shay'in illa shanahu, kuma babu sadda za a cire sassauci daga barin wani al'amari face sai al'amarin ya yi muni. To kun ga kalmar rifq, ya ce irfa'u ai irfaqu bi ala anfusikum, Ku sassauta makawunanku. Suna ta ɗaga murya, suna jijiyar wuya da wannan hailalas, kamar dai yadda za ku ga yanzu Malam Zakiru da sunan ambatan Allah duk ya yi jibi, ya yi zufa, ya yi sharkaf, sai tsalle yake, yana faɗuwa, yana dukan ƙirji, yana birgima. Sai ka ce, kai wani, ka tausaya ma kanka. Alaihi salam ya ce, irfa'u bi anfusikum ala anfusikum, ku tausasa ma kawunanku. Fa innakum la tad'una asam, Allah da kuke kira ba bebe ba ne. Asammu shine kurma wanda sai kayi da gaske dan bejinka, sai kayi gumzar da zaka ji ƙasa ta motsa, ya ji motsi a kafa shi, sannan zai gane kiran shi kake. Ya ce to Allah ba kurma ba ne, ba bebe ba, ba wanda baya ji ba, wala ga'iban, kuma ba wani wanda baya nan ba ne sai kayi sowa ya waiwayo, kama a ce wanda ya yi nisa. Ba haka yake ba. Ba kwa kiran kurma, ba kwa kiran wanda baya nan. To tunda kowa ba wanda baya nan ba ne kuma ba kurma ba ne, bai buƙatar sai ka ɗaga murya ya ji ka. Innahu ma'akum, ya ce shi Allah na tare da ku. Har ma kun san aya ta ce aqrabu ilaihi min hablil warid, ya fi kusa da kai fiye da jijiyar wuya. Da wannan ne malaman sunna suka ce an kyamaci salo na zikiri da Malam Zakiru ke yi. An dai san Malam Zakiru shine wanda zai rataye carbi a wuya ya ta tsalle, yana birgima, ya ta tsalle. Za ku ga wani lokaci in abin ya abin har somewa suke. Wanda ya suma, na'am, wanda ya suma shine suke cewa ya narke, Allah ya shiga jikin shi. Yadda dai kuka san speaking in tongues da wannan Kiristoci ke yi, exactly kusan abin da ake kenan. To idan wai kai har ka yi fana'i, fana'i shine ka gaba ɗaya ka narke, halara Allah ta shige ka. Wannan halara Allah fa kalami ne wanda yake na sufaye, amma suna nufin zatin Ubangiji ya shigo ya narke a jikinka. To shine za ka faɗi magashiyan, ka fita daga hankalinka. To sai a ce yanzu fa Zakiru ya yi fana'i, duk abin da yake gani Allah ne. To kun ga nan alaihi salam ya ce ba a zikiri haka, ga yi shi da natsuwa. Ba kiran mafarauta ake ma Allah ba, ba wai kurma ba ne, ba bebe ba ne, kuma ba nisa ya ba. Innahu ma'akum, yana nan tare da ku, ko raɗa kai yana jinka. Innahu sami'un, yana ji, ƙaribun, kuma gashi nan ƙudda ƙudda ku, baya buƙatar ɗaga sauti ko ɗaga murya ko ta da jijiyar wuya don ka jiyar da shi abin da kake faɗa. Yasa aya ta ce wala tajharu bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Kada ka ɗaga muryarka a ƙira'a a sallarka, kuma kada ka yi shi kaman ba karatu kake ba, ka koma tunani kawai, ka zamna tsaka-tsaki. Don haka Allah na jin ka kuma makusancinka ne. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadithi yadda muka ji shi, kuma shine hadithin da ya ƙare da babin da muka fara sati da ya gabata zuwa yau. Ga darussa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu da ke cikin wannan hadithin na ƙarshe da muka ji. Darasi na farko, mustahabbi ne in za ka gaya ma Allah buƙatar ka yi siffa da salo na ladabi, siffa ta girmamawa. Kun ga ko da ɗan adam ka daka matsawa ba so kake ya baka ba. Kai Alhaji, in ya kalle ka zai ce, "What is this? Me kake nufi? Wai da wa kake?" Saboda haka ba a ma Allah tsawa. Ka sassauta muryarka, ka yi abin cikin girmamawa da karramawa da ladabi. Na biyu, Ishfaqin Nabi alaihi salam ashabahu, alaihi salam ya tausaya masahabbai da ya gansu sun tittille. Ya ce ku gane fa abin bai buƙatar wannan tittillewai. Shi ambatan Allah ma ba wai wani tashin hankali ba ne da sai ka yi zufa sannan Allah zai ji, ko sai ido ya yi ja. Wasu kan kafa hujja da Allah ke cewa idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, idan an ambaci Allah sai zukata su yi laushi. To wai sai suke cewa ai tsananin jin jiki ne yake lausasawa. Ba haka ba ne ba. Idan aka ce maka yanzu tsoron Allah ya sa kayi lakwab, kayi ba ƙarfi, wannan ba yana nuna cewa kai ne ka jigata ba, a'a, ratsa ka da ma'anar ta yi shine ya sa ka haka. Don haka alaihi salam ya tausaya ma sahabbai, ya ba su simple cewa su daina takurawa da tada hankalinsu. Kun ga wannan zai nuna maku kuskuren da shehinnan sufaye yanzu suke barin magoya bayansu a kai, na yadda za ka ga dattijai suna ta tsalle, suna ta tsalle, suna ta tsalle, duk sun jijjige jikinsu. Ku tambayi su Malam Abubakar ku sha labari ko? Za ka ga mutum baki ɗaya ya yi wuji-wuji ya fita hayyacinsa. Shi bauta Allah ba ana yin ta ba ne ba da tashin hankali. Fa'ida ta uku a hadithi shine Allah kusa yake da bayansa. Wannan kalmar kusanci ya fi komai kusa da kai. Shi ya sanya kuskure ne ka shiga wani hali ka fara lalubar wani na nesa, alhali ga Allah kusa da kai. Ko me muka fara samun kanmu, Allah ne farko kafin kowa. Misali, Annabi Musa da aka ce ma ga Fir'auna nan bayan ka, gaban ka ruwa, ya ce kalla inna ma iya rabbi. Ku daina wannan batun, Ubangiji na na nan, ba inda ya je, baya nesa, kusa yake sosai. Haka Annabi Ibrahim, an wurga shi wuta, bai tuna kowa ba sai Allah. To sai ka siffanta yanayin yadda bayan Allah suke ji da Allah a cikin halin tashin hankali ba bare kuma halin walwala. Sama mu galibi yanzu mun imani da abin da imanin ya yi yawa akan abin. Allah ake so mu ba wannan abin. Misali, in kana riƙe da wata nambar waya emergency, ka shiga wani hali, ana so ka kira emergency ɗin nan don su kawo ma agaji. Amma fara zuciyarka ta ji Allah take buƙata agajin shi kafin na kowa. Kuma kana jin Allah na tare da kai, ya san halin da kake ciki kuma zai taimake ka, zai baka mafita. In kana cikin wannan hali, ko ranka ka rasa, ka tafi cikin sa'a, domin ka tafi riƙe da Allah. Amma yayin da ka shiga tashin hankali, ka dinga lalube-lalube, buga can yayi laluba can, baka ma tuna Allah ba kwata-kwata cikin lamarin, sai ya zamanto shine tunaninka na ƙarshe bayan komai ya ƙare. Shi yasa ya ce cikin hadisi akwai karantar da kusancin Allah ga bayansa. Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. Haka ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance. Don haka wannan ma'iya ta Allah akwai ilimi, akwai kulawa, akwai ba da kariya. Duka in an ce Allah na tare da kai, kariyar shi na tare da kai, halin da kake ciki ya sani, kuma ba wanda ya cancanci ka gaya ma matsalar ka kamar shi. To amma ku kalla fa kalmar ma'iyya, wancan da ke zikiri suka ce sun ji Allah ya shiga jikinsu, sun narke cikin shi, shi ya zama su, sun zama shi, sun yi fana'i. Falsafa ce tsabata ta 'yan ilhadi Ilhadi shine zindiƙancin ba Allah, shi ke kai su wannan, saboda suka ce to Allah ya ce yana tare da kai, kuma kawai ga hagu, dama, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, ciki, waje, ba kowa sai kanka ka gani. Don haka tunda an ce yana nan kuma ba wanda ka gani sai kanka, waye to Allah? In za a bi a ƙwalwarka, a tunaninka, sai ka ce to ai kai ɗin nan, kai ɗin da kake gani, to ai kai ne baka gane ba, kai ɗin ne shi, shi ɗin ne kai. Saboda haka ka faɗa ma mas'alar wahdatul wujud da suke cewa komi da kake gani, in abu ya abu to shine Allah, komi ma Allah ne. Wannan kuskuren fahimta ne, shi yasa kuma suka yi inkarin ka ce Allah ya daidaita ga al'arshi, tunda sun ce yana cikin jikinka, ya za su kuma yadda da ya daidaita ga al'arshi? Don haka abinda suke ce ma wa huwa ma'akum aina ma kuntum shine Allah na cikin jikinka. Amma Allah cewa ya daidaita ga al'arshi da zatinsa, yana ko'ina da iliminsa, baka yin wani abu sai ya sani. Darasin ƙarshe da ke cikin wannan hadithi shine sahabbai, Allah ya yarda da su, suna lazimtar abinda annabi ya kwaɗaitar da su kuma suka gan shi a kai yana aikatawa, to su ma suna aikatawa. Kun san ina aka samu wannan? Abu Musa al-Ash'ari yake cewa tare da ma'aiki mukan yi kabbara, mukan yi hailala, sai ya zamanto ma ko ba shi ba mu manta ba muna yin haka, har muka koma muna ɗaga muryarmu. Shi kuwa sai ya ce mana, kun ga sun yi wannan ne don tsaba kwaɗayin ɗabbaƙa shari'a, ɗabbaƙa sunna. Ƙoƙarin ƙanƙame kwaikwayon ma'aiki ya ja musu har suka kai ga wannan matsala ta ɗaga murya. Kun ga da ɗaga murya a zikiri abu ne mai kyau, da shi alaihi salam ya ce musu, kun kyauta, ka kun birge ni da kuke yin sowa, kuna gumji, kuna tsalle, kuna faɗuwa. Sai ya ce a'a, ku tausaya ma kawunanku. Allahn da kuke kira ba kurma ba ne, kuma bai nisa ba, yana tare da ku, kusa da ku, yana jin ku. Me yake nufi da wannan? Ku sassauta, ku sauƙaƙa, ku yi da natsuwa. Wannan shine darasin da ke cikin darussan da ke cikin hadithin, da fatan mun fahimta kuma mun ƙaru. Ina ga mu tsaya nan ko? Don na ga 8 ta yi. A 8 ta yi. Na'am? Akwai tambaya?
Malam, shi a bambanci ma wajen tilawan Qur'ani.
Tilawa Ƙur'ani.
Kamar karatun Qur'ani. A yi abin nan sai su bai daga muryar shi ma yana da.
Ya danganta da meye manufa. Akwai yiwuwar ina sallah da mutum 1000 a bayana, ko ina sallah da wurin da za a so na nesa ya ji. Wannan ba laifi ba ne don na ɗaga murya, misali da kake ji ana yi a haramin Makka, a haramin Madina. To amma yayin da nake sallah ni kaɗai a gidana, zahiri ba wani nake sanarwa ba. In sassauta muryata ya fi in damu mutanen gari. Akwai ma aka ce ko mutum ɗaya ne ya ko ƙaramin yaro ne ke bacci a ɗakin, babu dalilin ɗaga murya. Kun ga sassautawa da ma'aiki yake yi ya sanya na Aisha ta ce, da dama sai in ta lalubawa cikin duhu ina tunanin ina ma'aiki, sai hannuna ya kai gare shi yana sallah. Kun ga da ya rinka kwarara tilawa za ta iya samun yin bacci?
Amma kamar tambayan shi tilawa ba wajen sallah ba.
Shi ne ai nake ma misali, har na cikin sallah ma tilawa ne. Yayin da nake zamne akwai yiwuwar in yi yadda muryar za ta zo zuwa kunne na. Akwai yiwuwar ina yi ne domin jiyar da kaina. Shi kan shi in yi ɗin muryar ta zo zuwa kunne na yana da wata ma'ana wacce yi a asirce ba ta da irin wannan ma'anai. To amma wannan ba yana nuna cewa ba daidai gwargwadon cincin ƙarfin da na kwarara murya ta daidai gwargwadon ladata, babu wannan.
Batu ne na a yi abun da ladabi, a yi abun da natsuwa, a yi abun da saiti wanda za ka ga cewa normal normal abu na tafiya ba tare da ɗaga murya ba in ba buƙatar ɗaga muryas. To kaga wannan akwai ƙwarar da wani. Saboda haka yayin da kake guri kana tilawa ƙur'ani ko ma kana zikiri, akwai wanda ke da haƙƙi a kanka. Ba lallai ba ne ba shi dole ya saurare ka ko yana so ko bai so. Domin za ku iya sanya ma mutane ƙyamar ƙur'ani. Saboda yayin da kai kake jin yanzu za ka fara, kila shi yanzu ya gama nashi, kuma da tsiya sai ya yi shiru ya saurare ka. Don haka yayin da akwai mutane, ƙa'ida ma cewa ta ko ku biyar ne misali, uku suka rasa sallah suka tashi za su cika, ɗaya ya fara yin karatu, ku sauran kuka ji kuna jin karatun shi, to su aka ce ku sauran duk ku yi a asirce, don kada a fara wannan na ruɗa wannan, wannan na ruɗa wannan. To kaga wannan shi ya kamata mu lura da shi, mu kiyaye. Ba a son cutar da wani don kana tsaba wai tilawa Qur'ani. Na.
Malam, wani lokaci mutum zai zo sallah.
Eh.
Lokacin kuma an riga an kabarta sallah. In ya zo zai yi kabbara farko. Sai ya ɗaga muryar shi.
Zai kabbara?
Farko ba kamar zai.
Eh, sai ya ɗaga murya, sai ku ɗauka liman ne ya duka.
Sai wanda baya kusa da shi sai ya ɗauka ai liman ne.
Shi ma sai ya duka.
Shi ma sai ka ga wani lokaci kuma shi kanshi liman ɗin ma wata.
Ku haɗa shi da Amir. Ko ba zai fi ba Amir ka?
Malam, kuma akwai na biyu.
Ana son mutum idan ya zo yin kabbara ya yi ta normal. Ba a yiwuwa a ce kana yin kabbara kamar kwatankwacin kabbarar liman. Shi liman yana ɗaga murya ne don jiyar da na bayan shi ya ba su damar su ma su yi. Amma kai da ba liman ba, to kabbara ka ba za ta kai ɗauka ko ta liman ba. Abu na biyu.
Idan an yi sallama,
Eh. An yi sallama ana?
an gama sallah za a sallama.
Eh.
Addu'a da ake yi kamar Allahumma anta salam wa minka salam da kuma ayatul kursi. Akwai waɗanda su Allah ya ba su baiwa Qur'ani kiran su multitasking.
Ana kiran su ba?
Multitasking.
Eh.
Duk abin da kake kusa da su suna iya mai da hankali
Suna iya? Eh.
akan abin da suke yi. Waɗansu kuma kamar ni, in dai kana kusa da ni kana wani abu.
To ba za ka iya komai ba.
Yau
Sai duka mai da hankalinka wurin shi.
yau to in ya zo yana yi daidai kusa da kunne na sai ya ruɗa ni.
Haka.
Ni ina ga ya kamata.
Kana so in ce duk wanda zai yi sallah kusa da kai, to lallai ya gane dai fa ka baka concentration akan komai naka in yana magana, don haka yi shiru.
Yau kuma addu'an nan ai ya kasani na dai an ce ba ce a ci abu ɗaya ba.
Haka.
Yau saboda haka ina ga wataƙila akwai buƙatar kuma mutane.
Shi ka ɗauki yanayi na cewa misali ka ce ma kowa sai ya yi a asirce, wani abu ne wanda yana da wahala a yawan adadin al'umma ka iya ɗora su, domin asalin karantarwar da aka yi na a yi ɗin, an so kai moderating abin da kake yi ta yadda ba zai yiwu ba ka ɗau hankalin wasu. To amma kai tun da har ka wayi gari a haka, duk iya karantarwar maluma sai dai su yi iyakan nasu. Kuma wannan nuni da muka yi a cikin karatu ya isa ga duk wanda zai iya fahimta a cewa duk matsalolin kamar gaba ɗaya ne. Amma cewa misali kamar yanayin yadda wasu sukan yi, a naka shawara ya kamata a masu.
Ce musu a gaya musu su ajiye muryarsu tsakaninsu da su.
Akan mimbari ko a nan majalisin karatu, in dai nan ne ake yi nan masallaci, to karatun yau ya nuna ya kamata a rinka sassautawa. Alaihi salam ya ce ku tausaya ma kanku, wanda kuke gaya mawa ba kurma ba ne kuma ba ya yi nisa ba ne, yana kusa. Saboda haka ba buƙatar kiran mafarauta. An san kiran mafarauta ko? Yadda za ka rinka gumza Kamar cewa kana yi ma wani na nesa ne ya ji ka, to ba wannan buƙatar. Da fatan za mu kiyaye. Na'am.
Kamar misali, ya zo masallaci saura minti 1 a tada kabbara, sai ya fara nafila, aka tada kabbara, bai riga ya gama raka'a ta farko bare ta biyu, zai iya yankewa?
Zahiri in an ƙulla raka'an farko kamar an samu wani sashi na sallah.